Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Bakan Gizo, shirye-shiryen nishaɗuwa za mu yi. Na Daura har da
To madalla, jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Bakan Gizo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shirin da kan zo muku a kowace rana a daidai irin wannan lokaci. Ya muka yi da al'amuran yau da kullum? Muna fata Allah ya mana jagora a dukkanin abubuwan da muka sanya a gaba na alkhairi, amin summa amin. Sunana Abubakar Umar, tare da ku a cikin wannan shiri. Yau ni kadai zan gabatar da wannan shiri ba tare da Zainab ba. Zainab tana hutawa. To kamar da aka sani cewa mun ɗauko wato bayani akan abin da ya shafi dutsen Kufaina, garin Kufaina da kuma shi kanshi dutsen na Kufaina, wanda mun kwashi kusan kwanaki muna bayani akan wannan dutse na Kufaina. A don haka yanzu ma za mu sake bin wakilanmu ne da ke can, wato El Mu'az Adamu tare da sauran abokan aiki, domin jin menene abin da ke ci gaba da gudana akan wannan dutse na Kufaina da kuma shi kan garin na Kufaina. A don haka ku biyo ni mu je garin Kufaina.
To jama'a, kamar yadda aka gaya muku, farfajiyan Amina nan, duk girman wurin nan da kuke kallo a bayana, wuri ne wanda ɗaruruwan mayaƙa a zamanin Amina take zama tare da ita da mayakanta da kuma waɗanda ta kamo take ajiye su a matsayin bayi na yaƙi da ta kamo. Wannan wuri da kuke kallo za ku gan shi kamar ƙanƙanin wuri kuma kamar a ƙasa ne, amma sai ka yi tafiyan kamar mita aƙalla a ce mita kamar 1300 daga ƙasa kafin ka zo sama. Amma ka ga yadda wurin ya kasance, kuma duk fili ne wanda gidaje ne, yadda kuke ganin alaman shaye na gine-gine da sauransu. Sannan kuma yanzu mu matsa gaba ku ga inda idan ta kamo bayanta na yaƙi take jibge su ta ajiye su a matsayin bayi, inda wato ɓangaren ta daban da ita da jama'anta da kuma inda bayi suke zama. Ku biyo ni mu ƙarasa sama domin ku ga wani filin shi ma inda Amina take ajiye bayinta a matsayin bayin yaƙi.
Ainihin ka gani shan kambo ko ba wai tsaya ba. Ka gani? Ka gani?
Tada shi za a yi kowa ya dinga zuwa buɗe ido.
Manyan muna da manya ne azzalumai. Wannan wahalar duk da kuke so wani na can yana shan
Bari mu hau, ina so ya ɗauki bayan nan ne gaba ɗaya.
Tarin ƙasar duk ya rurrushe ne duk.
Yanzu wannan ƙasan, tarin nan, tarin ɗaki ɗaya ne ko kuwa an tattaro ne aka zuba shi a wannan wuri?
Ai shi ka san wannan shan kambu ne na, ai kaga zai kai kaman ko guda biyu ko uku in ka lura, ai kaga duk gashi ana yi ne, ba wani matsala.
Duka ɗakuna ne.
Duk ɗakuna ne irin duk da suke shaye. To mutanenmu an ƙi ga duka, ka gani irin da ke yau za su shigo dai.
Duk ga su gidaje ne nan gaba ɗaya inda jama'a suka yi rayuwa. Duk ga alaman wato abin da ake kira foundation irin na zamanin yanzu, amma duwatsu ne aka jera su aka kewaye alaman ɗakuna ko ina duwatsu kafin yana ga. To a lokacin da aka yi wannan gine-ginen, baba, akwai wani inda suke samo ƙasan ginin ne banda duwatsu, ko a nan duka ake samu?
Shi ka san halitta na Ubangiji. Wannan ba wani abin da za ka hau da shi daga ƙasa. Dutse dai gashi. Wannan kuma ko yanzu ka sa madingiri nan za ka haƙi ƙasan da za ka yi aiki. To kuma ballantana ga ko yanzu nan ba muna tafe da ku, ku gangaro, ku gangaro, ai tafiya kuke, ba an zo aikin ba ne? To aiki ne muka zo wanda yake dufi.
To alhamdulillah jama'a, mun hau dutsen Kufena, mun kawo muku abubuwan da suka shafi dutsen Kufena, kuma gashi alhamdulillah yanzu mun sauko lafiya. A madadin baba wa kenan?
Salamu alaikum. Alhamdulillah, farko mun yi farin ciki. Ni mai anguwa Lawal Aliyu, anguwan Garki. Mun gode ma Allah da ya zo da ku lafiya, muka hau dutse lafiya da madakin Kufena da sarkin Kufena da makaman Kufena. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Ƙara godiyan da muke ma Allah, yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Kuma sarkinmu mai adalci, Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara mashi lafiya. Har yanzu dai ina kai ga Allah, ga Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gare shi ya dubi Allah, ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ya san Kufena da tarihin Kufena, hanyar Kufena ga mu kusa, amma tai mana nisa, ba dai za a shigo ba sai an kewayo. Ya taimake mu, wannan gada da ta yanke ta lalace, ana fa kashe mutane, ana ƙwace babura, ya taimake mu yanda Allah ya taimake shi. Saboda mun kai ma 'yan siyasan mu kuka bakin gwargwado, don ma sanatan mu ma mu san an da ya ɓace ɗungun kwata-kwata, da shi da babu ma ɗaya ne, bai mana komai ba. Cokali ya ce zai zo, to har yanzu shiru. Don Allah, don Annabi, sarki mai adalci ya taimake mu yanda Allah ya taimake shi, ya zo ya mana gadan nan, ya taimake mu yanda Allah ya taimake shi, albarkan uwa, albarkan uba, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah shi ƙara mashi lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya. Dukkan jama'an ƙasan Kufena da anguwan Garki da sarkin gidan sarkin gaba ɗaya kafitansu suna muku murna da jin daɗi. Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya koma da ku lafiya, Allah ya sa ku wata rana mu ma ku same mu zo lafiya, mu ma mu ziyarto ku don albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, Allah ya biya buƙata.
Amin, amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin. To jama'a, kaman yadda kuka ji roƙo da godiya ga shi mai unguwa Muhammad Lawal, muna fatan Allah ya sa mu dace da abin da ya kawo mu. Kuma a nan zan yi ban kwana da ku a madadin wayanda muka taho wannan wuri tare da su, kamar Nuhu Musa wanda yake riƙe mana kyamara, da Istifanus Daniel wanda shi ma yake riƙe kyamara na biyu, sai kuma Baba Zakari wanda shine direban mu. Sannan akwai wayanda muka same su a nan garin wanda mun tattauna da su, kun ji sunayensu. Akwai wasu yara da muka hau dutsen nan da su, kamar Muhammad Gali da Muhammad Nafi'u. Duka muna fatan Allah ya sada mu da alherinsa a cikin shirin ku na Bakan Gizo, bakan gizo da bai shanye ruwanku, sai dai sauke muku ruwa domin ku ji daɗi a gidajenku. Mun gode.